A shekara ta 1984, wani babban al'amari ya faru a Najeriya, inda gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta yi ƙoƙarin sato Umaru Dikko daga birnin London zuwa Najeriya. Gwamnatin ta yi yunƙurin sato shi ne kuwa domin ya fuskanci hukunci a gida Najeriya, saboda halin ɓera da take zarginsa da shi. A cikin shirin namu na yau za mu duba yadda wannan dambarwa ta gudana, yanda sai da ta kai Najeriya ta raba gari da uwar gijiyarta Birtaniya. Su wane ne kuma suka kitsa wannan abu? Yaya aka yi kuma yunƙurin nasu ya ci tura? Ku biyo mu cikin wannan shiri har ƙarshe. Alhaji Umaru Abdulrahman Dikko an haife shi a watan Disamban shekara ta 1936 a wani ƙauye da ake kira Wamba da ke jihar Nasarawa ta yanzu. Bayan kammala karatunsa a kwalejin Barewa, Umaru Dikko ya samu digiri mai daraja ta farko a wata jami'a a London. Kafin ya faɗa harkokin siyasa, Umaru Dikko ya taɓa aiki da sashen Hausa na BBC. Lokacin da gwamnatin Yakubu Gowon ta ƙirƙiro jihohin Najeriya guda 12, Umaru Dikko an naɗa shi a matsayin kwamishinan kuɗi, daga baya aka sake naɗa shi a matsayin kwamishinan yaɗa labarai a jihar Arewa ta Tsakiya mai headquarter a Kaduna. A shekara ta 1977, Umaru Dikko na daga cikin wanda suka kafa jam'iyyar NPN, kuma ya yi takara wa jam'iyyar a matsayin sanata mai wakiltan Kaduna, Zaria, Ikara da kuma Birnin Gwari, amma bai samu nasara ba saboda Ibrahim Barau na jam'iyyar PRP ya kada shi. Bayan gwamnatin Shehu Shagari ta kafu a shekara ta 1979, ya naɗa Umaru Dikko a matsayin ministan sufuri. A wa'adi na biyu na mulkin Shehu Shagari a shekara ta 1983, ya sake naɗa Umaru Dikko a matsayin ministan ayyuka na musamman. Baya ga muƙamin minista, Shehu Shagari ya kuma naɗa shi a matsayin shugaban kwamitin katta kwana na shugaban ƙasa kan shigo da shinkafa. Kamar yadda aka zargi wasu gwamnoni da ɓoye shinkafa a lokacin COVID-19, haka aka zargi Umaru Dikko da ɓoye shinkafa wanda aka tanada domin al'umma. Amma fa Umaru Dikko ya sha musanta wannan zargi da aka yi ta masa. Baya ga wannan matsayi, Umaru Dikko shine kuma ya manajan yaƙin neman zaɓe wa Shehu Shagari a lokacin da yake neman wa'adin mulki na biyu. Sunan Umaru Dikko ya yi amo ƙwarai da gaske a lokacin mulkin Shehu Shagari. Ya kuma yi ƙaurin suna wajen kare muradun gwamnati. Umaru Dikko ya kuma yi ƙaurin suna wajen furta magana ba tare da taunawa ba. Haka yake fitar da magana gatsal-gatsal. Umaru Dikko ne fa aka ce masa in Najeriya na fama da yunwa, sai ya ce ai haba, ai bai ga alamu ba, tunda bai ga suna tsintan abinci a bola ba. Shi ne ma ya yi sanadiyar fitar MKO Abiola daga jam'iyya mai mulki ta NPN, saboda ya ce masa mulkin Najeriya ba na sayarwa ba ne. Ba fa iya fararen hula ba, hatta sojoji ma Umaru Dikko bai ɗaga musu ƙafa ba. Ya buga da manyan janar-janar na soja na wancan lokaci, waɗanda suka haɗa da TY Ɗanjuma, General Muhammadu Buhari da dai sauransu da dama. Gwamnatin Shehu Shagari ta zo ƙarshe lokacin da Shugaba Muhammadu Buhari ya hamɓarar da ita a watan Disamban shekara ta 1983. A ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 1984, lokacin da Shugaba Buhari ya yi jawabinsa na farko na kama aiki, ya zayyano sunayen manyan jami'an gwamnatin da ya kifar a matsayin waɗanda za su fuskanci hukunci saboda cin hanci da rashawa. Ai kuwa a waɗannan sunaye sunan Umaru Dikko yana daga cikin na gaba-gaba wanda gwamnatin take son hukunta su bisa zargin cin hanci da rashawa. A cewar gwamnatin Buhari, Umaru Dikko ya karkatar da kuɗin Najeriya kimanin dalan Amerika miliyan 1000.
Tuni sojoji suka bazama farautar Umaru Dikko da sauran jami'an gwamnatin da aka zayyana. Amma zakara ya ba wa Umaru Dikko sa'a, domin kuwa ya ranta a nakare. Ya tsere ne kuwa ta iyakan Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin, inda daga nan ya isa babban birnin ƙasar Togo, Lome, inda daga nan kuma ya hau jirgi sai birnin London. Gwamnatin Buhari ta ciza yatsa saboda rashin samun nasarar damƙe Umaru Dikko. Ko da yake a birnin London, Umaru Dikko bai faɗa ƙafa wa gwamnatin Buhari ba, ya ci gaba da sukanta akai-akai kan manufofinta. Da ya ishi gwamnati da soke-soke, shi ne gwamnatin ta shirya yadda za ta sato shi daga London zuwa Najeriya domin ya fuskanci hukunci kan tuhume-tuhumen da ake masa na cin hanci da rashawa. Ga yadda abin ya faru: a ranar 5 ga watan Yunin shekara ta 1984, wasu mutane huɗu suka je har gidan Umaru Dikko da ke anguwan masu kuɗi na Bayswater a birnin London, yadda suka kama shi. Mutane hudun kuwa sun haɗa da wani jami'in hukumar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad mai suna Alexandra Barak. Sai kuma Meja Muhammad Yusuf, shi ma wani jami'i daga hukumar leƙen asiri ta Najeriya. Sai kuma wani shi ma ɗan ƙasar Isra'ila, Felix Abitbol. Sai kuma wani likita ɗan ƙasar Isra'ila, Dr. Shapiro. To amma fa waɗannan mutane sun yi shuka idon makwarwa, domin kuwa sakatariyar Umaru Dikko, Elizabeth Hayes, ta ga abin da ya faru da idanta. Nan take kuwa ta danna namban nan na 'yan sanda na katta kwana na 999 na ƙasar Birtaniya. Bayan sun ɗauke shi sun cusa shi a cikin mota, Dr. Shapiro ya danna ma Umaru Dikko alluran bacci. Daga nan mutanen suka garzaya da Umaru Dikko zuwa filin jirgin sama. Dama kuma tuni jirgin saman Nigerian Airways ya je yana jiransu. A nan ne suka ƙudunduna Umaru Dikko da kuma Dr. Shapiro a cikin wata kwantaina. Sauran mutane biyun ma aka sa su a cikin wata kwantaina. An haɗa Dr. Shapiro da Umaru Dikko ne ko a cikin kwantena ɗaya saboda ya riƙa kula da shi ya tabbatar bai mutu ba har zuwa su iso Najeriya. Duka kwantenonin guda biyu sai aka buga musu Tambarin ofishin jakadancin Najeriya saboda su samu su wuce duk wuraren bincike na custom da immigration ba tare da wata turjiya ba. Yadda suka fara samun turjiya shine, dama tuni an riga an sanar da jami'an tsaro da ke kan iyakoki da kuma filayen jirgin sama kan cewa an sace wani ɗan Najeriya kuma ana ƙoƙarin fita da shi ƙasar ta Birtaniya. Saboda haka su sanya idanu sosai. Sa'annan kuma sai suka yi rashin sa'a, wannan jami'in kwastam ɗin mai suna Charles Morrow bai san cewa ba a bincika kayayyaki da suka shafi hulɗan jakadanci ba. Ya dage cewa sai ya bincika waɗannan kwantenoni ya ga menene ke cikinsu. Da ƙarshe dai jami'an kwastam suka buɗe wannan kwantena, sai ga Umaru Dikko da kuma likitan da ke kula da shi tsuru-tsuru a cikin wannan kwantena. Umaru Dikko na faman sheƙa bacci saboda allurar da aka masa domin baccin. Sannan kuma an sa masa wata na'ura wadda za ta riƙa taimaka masa domin yin numfashi, duk dai don a tabbatar an iso da shi Najeriya a raye. Daga nan aka ɗauki Umaru Dikko aka garzaya da shi asibiti, sai da ya shafa awanni 36 kafin ya farfaɗo. Wannan abu ya haifar da tsamin dangantaka tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Birtaniya. Ƙasar Birtaniya ta tsare jirgin Nigerian Airways mai namba 707 wanda ya je domin tohowa da Umaru Dikko, tare kuma da fasinjojin da ke ciki. Ita ma Najeriya ta mayar da martani, inda ta tsare jirgin ƙasar Birtaniya na British Caledonian.
Wanda ke ɗauke da fasinjoji 222 a jihar Legas. Ƙasar Birtaniya ta yanke wa waɗannan mutane huɗun da suka sato Dikko hukuncin ɗaurin shekaru 10 zuwa 14 a gidan kurkuku. Ita ma Najeriya ta yanke wa wasu injiniyoyi 'yan ƙasar Birtaniya hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari saboda samunsu da satan wani jirgi na wani ɗan kasuwa. Haka dai ƙasar Najeriya da kuma Birtaniya suka ci gaba da zaman doya da manja har na tsawon shekara 2, har sai bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Buhari. Bayan ya warware, Umaru Dikko ya ci gaba da zamansa a London, inda ya karanci karatun lauya. Bai kuma dawo Najeriya ba har sai ranar 26 ga watan Yunin shekara ta 1994, yayin da shugaban ƙasa na wancan lokacin Sani Abacha ya gayyace shi ya kuma masa saukan girma a matsayin ɗaya daga cikin wakilan gwamnati a taron tsarin mulkin ƙasa. Bayan da mulki ya koma hannun farar hula a shekara ta 2001, Umaru Dikko ya shigar da ƙorafi yana buƙatan a bi masa kadinsa bisa musguna masa da shi da iyalansa lokacin da wancan batu ya faru.
The NSO, now SSS, went to my hometown in Zaria and took away my father, who was then 94 years old. What a merciless and brutal exercise. He was to be forced to disclose my whereabouts. Apart from my father, my first wife in Zaria was taken by the security agents and likewise my children.
Daga baya Umaru Dikko ya ci gaba da siyasarsa, inda ya shiga jam'iyyar PDP, har ma ya riƙe shugaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar a zamanin mulkin Goodluck Ebele Jonathan. Shekaru 20 kuma bayan dawowarsa, a ranar 1 ga watan Yunin shekara ta 2014, Allah ya yi wa Umaru Dikko rasuwa. Ya rasu ya bar mata biyu da kuma yara 11. Tun daga wancan lokaci gwamnatin Najeriya ta dage cewa ita fa ba ta da hannu a kan batun sato Umaru Dikko. Amma a shekara ta 2022 nan da ta gabata, jakadan Najeriya a Birtaniya a lokacin da wannan abin ya faru, Haladu Hananiya, ya bayyana waɗanda suka kitsa wannan al'amari. A cikin littafinsa mai suna All Eyes on Me, ya ce, "Ni bani daga cikin waɗanda suka tsara sace Dikko, amma a duk wasu bayanai da zan bayar wa gwamnatin Birtaniya, ina kare ƙasata, ina kare cewa Najeriya ba ta da hannu akan batun sace Dikko. Amma daga baya na gano cewa Laftanar General T.Y. Danjuma mai ritaya tare da kuma Aliyu Muhammad Gusau da kuma wasu jami'ai suna da hannu akan tsara wannan abu." Abinda Haladu Hananiya ya faɗa kenan a cikin littafinsa mai suna All Eyes on Me, wanda ya wallafa a shekarar nan da ta gabata ta shekara ta 2022. Allah Ubangiji ya kyauta. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokaci. Idan kun ji daɗinsa, kar a manta da tukuicinmu na danna mana subscribe a YouTube ko kuma follow, share a Facebook. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.